لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata, yau 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1440, kuma wanda yake daidai da 21 ga watan 5 miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin surati Taha, inda muka kwana akan aya ta nawa ne?
Aya ta
Aya ta 102, 104 ko? A kamar da muka saba, mukan ansa wasu daga cikin tambayoyi kafin mu shiga karatu. Ko da ya rubuto yana tambayar hukuncin da limamin ko juma'a, masallacin juma'a ya manta bai yi ruku'u ba. To babu bambanci tsakanin limamin juma'a da na salloli biyar da mutum ɗaya, duk dai hukuncin ɗaya ne. Mutumin da ya manta ruku'u, wannan raka'ar gaba ɗaya ta lalace, saboda haka ba zai lissafa da ita ba. Ya manta ruku'u har ya je sujada, ma'ana har ya je ga rukunin da yake na gabansa, ce sujada. To wannan raka'ar gaba ɗaya zai sarayar da ita, in ya so zai sake yin wata raka'ar a madadinta, sai sujada ba'adi. Sai kuma tambayar ta biyu yake cewa hadisin da ya magana akan bin masallaci ko bin liman daga nesa, ya ji wani ya ce wanda ya taƙaita ne ga maza ban da mata. Babu abin da yake nuna cewa ya taƙaita ne ga maza. Hukuncin ya shafi duk wani wanda zai bi liman. Kamar mace ko mata su ma suna da sahunsu, shine bayan na maza. Sahun mata yaka kasance bayan sahun mazaje. Kamar yadda zo a hadisin Anas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi ya zama shi yake jan sallar da Anas da wani maraya, su kuma suna bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kuma mahaifiyar Anas Ummu Sulaim ita kuma tana bayan su. Haka kuma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance maza a gaba, mata suna baya. To inda za a ce wata daga gidanta, wato tana makotaka da masallaci, sai ta ƙi zuwa masallaci inda mata suke sallah, sai ta ce za ta bi daga can gida saboda tana jiwo muryar liman, ko kuma ana ɗaga sauti, wato zakara yana yi tana jiyowa, saboda haka ba sai ta zo masallaci ba, daga can za ta riƙa bin sallah. Wannan ba daidai ba ne. Idan za ta yi sallah jam'i ne, to dole ne ta fito daga gida ta zo masallaci gurin da aka ware domin sallar mata. A nan ne sahunsu zai fara, a nan ne kuma za ta yi sallah. Amma ta bi daga cikin gidanta saboda kawai tana jiyo sautin liman, wannan ba daidai ba ne. Mata annabi sallallahu alaihi wasallam daga gidansa ƙofa ce kawai zai buɗe ya shiga masallacinsa. Amma baka taɓa jin cewa wata mata daga cikin mata annabi tana bin sallah daga gida ba. Ta suke su shiga masallaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Idan za su je masallaci kada ku hana su.
Wa buyutuhunna khairul lahunna, amma su yi a gidaddajin su yafi musu, yafi lada. Nabi yana cewa sallar mace a gida yafi tafi lada akan ta je masallaci. Saboda haka in har tana gida ba ta yi sha'awar fitowa masallaci ba, to sallar ta anan ita kadai yafi sallar ta a cikin masallaci tare da jama'a. Haka ba ta da wani buƙatar da za ta sa sai ta biyo daga can. In kuma kamar sallar asham ce, to ta zo masallaci, akwai guraren da ake warewa domin sallar mata, sai ta shiga ciki ta ji cewa ita ma ta zo ibada ne. Sai kuma tambayarsa game da mai karanta Fatiha bayan liman. Idan mutum yana jin karatun liman, saboda sallar ana bayyana karatu kuma yana jin karatun liman, to ba sai ya karanta Fatiha ba, ba sai ya yi karatu ba, sai ya saurari karatun liman, shine matsayin karatunsa. Kamar yadda zuwa hadisin Jabir a sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana lahu imamun fa qira'atul Imamu lahu qira'a. Wanda duk yake tare da liman, to karatun liman shine karatunsa. Sannan Allah yana cewa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yayin da ake karanta Qur'ani, to ku saurara, ku kasa kunne, ku saurare shi domin ku samu rahama, domin a yi muku rahama. Saboda haka idan har kana jin karatun liman, to aikin da yake kanka shine ka kasa kunne ka saurari karatun liman ka bi shi. Amma idan kana inda baka jin karatun liman, ko kuma sallar da liman yake yi maka sallah ce ta sirranta karatu, ana saratunta a ɓoye kamar azahar ko la'asar, to a irin wannan yanayi za ka karanta Fatiha, ba ma Fatiha kaɗai ba, za ma ka karanta har sura dan kana buƙata. Ko kuma yana bayyana karatu amma kana gurin da sautinsa baya je, baka jin karatunsa, to wannan ita ma daidai take da sallar da ake sirranta karatu a gurinka, tunda baka jin karatun, to za ka karanta Fatiha, za ka karanta sura sirran a ɓoye ba a bayyana ba. Wanda yake cewa shi mafarauci ne, yana da kare da yake zuwa farauta da shi, to shin yanzu ya halatta ya sayar da shi ya amfani da kuɗin? Kuma idan ya mutu ya zama mushe, to shin zai iya ba wa arna masu cin mushe don shi su bashi mai rai, wato irin kula wannan masu cin kare, zai iya ba su su bashi mai rai su cinye mushen? Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ya zo cikin sahihain hadisin Abu Mas'ud Uqba ibn Amr al-Ansari radiyallahu anhu, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya hana wato cin kuɗin abubuwa guda uku. Naha an thamanil kalbi wa thamanil baghi wa hulwanil kahin. Annabi ya haramta cin kuɗin kare da kuɗin karuwa da na boka. Annabi ya ce haramun ne. Saboda haka jumhur, wato malamai sun yi ittifaki akan haramcin sai da kare, ko ce jumhur sun haɗu akan haramcin sai da kare kowane iri ne, sawa'un karen da aka yi wa training ko wanda ba a yi masa training ba. Amma daga cikin mazahib akwai al-ahnaf, su suna ganin ba laifi a sayar da karen da ake amfani da shi, kamar karen farauta ko na gadi ko na kiwo ko kuma irin karnukan nan na 'yan sanda wanda ake musu training saboda gano masu laifi ko kayayyakin laifi. To wasu daga cikin malamai suna ganin halaccin sai da waɗannan nau'in, ba don suna karnuka ba sai don training da aka yi musu.
Suna hujja da ruwayar Nasa'i, ruwayar da ta zo cikin sunan Nasa'i yana cewa illa kalba saidin, wato da annabi ya ce ya hana cin kuɗin kare sai ci illa kalba saidin, sai karen farauta. To amma wannan ruwayar, wannan ƙarin bai inganta ba. Shi kansa Imamun Nasa'i da ya ruwaito ruwayar ya raunana ta, ziyada ce munkara. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa mutum zai iya karɓar iya kuɗin da ya kashe na training ɗin, wato kamar a yi wa shi wannan training ɗin kimanta nawa ne za a biya a yi wa kare wannan training ɗin. To sai ya karɓi iya wannan, kaga ba kuɗin karen ya ci ba, kuɗin training ɗin da ya masa ne. Amma ba zai karɓi kuɗinsa, kuɗin karen da kuma kuɗin training ɗin ba. A ce da za a samu kare a bawa mai training nawa ake biyan shi, ce to ana so za a yi wa wannan kare training ya zama ya kware sai an biya 50,000 ko 30,000 ko 100,000. To in ya tashi yana da karen da aka wa training, iya kuɗin training ɗin zai karɓa. Wannan a bisa ra'ayin waɗanda suka yadda a sayar, amma a bisa ra'ayin jumhur su suna ganin gaba ɗaya ma ba za a sayar ba. In mutum ya gama amfani da shi sai dai ya sake shi a daji, mai so ya ɗauka. To da muka ɗau tsaka-tsaki saboda amfani da amfanin su karnukan ga waɗanda suke da buƙatar su, musamman na gadi da na kiwo, to babu laifi idan an sayar, amma ba a sayar saboda suna kare, sai a kimanta kuɗin da aka yi na kashe na training ɗin. Muka ɗauki wannan ra'ayin mafi sassauci. An mutum kuma ya haƙura saboda gujewa kada ya kai wa cikinsa haramun, to wannan yana da kyau. Wara'i yana da kyau, ko da kuwa akwai wata fatawa da aka samu ta wasu daga cikin malamai. Amma maganar ka ɗauka ka ba wa wani ya ci mushe kai ya baka abin da wannan bai halatta ba. Mutum ko da ba musulmi ba ne, to dokokin musulunci suna ba a yadda ka taimaka masa akan abin da yake saban Allah ba, ko da ba musulmi ba ne. Kaka ce dan shi ba musulmi ba ne ba komai, ai daman shi can ma cikin aikin banza yake, saboda haka baraka ba shi ba wani abu. A'a, ba a san kai ta'awun alal ithmi wal udwan ko ga wanda ba musulmi ba. Don abin da yake saban Allah ne ba za ka taimaka ma wanda ba musulmi ba. Abin da kawai shari'a ta zo da shi shine dan an ga wani wanda ba musulmi yana cin mushe ko yana cin kare ko ba za a hana shi ba, saboda shi a addininsa ba haram yake ci ba a addininsa, amma kuma za a ɗauka a bashi ba. Kamar yadda shari'a ta ce idan akwai giya a gidaddajinsu suna shan giyarsu a gida, ba a cewa a je a fasa gidan ko a shiga gidan a ebo tulunan giyan a faffasa a ce ai haramun ce shan giya. A'a, su a cikin gidajensu abinda ba za a bari ba shine su fito cikin jama'a suna sha ko suna sayarwa ko suna rabawa. Wannan lalata al'umma ne, ba za a yadda ba. Amma a gidaddajinsu, a gurin da yake ya keɓanta da kan da nasu, to ba a hana su yin abin da suka saba yi. Musulmi shine wanda za a hana, in an san yana wannan za a tsawata masa a hana shi. Haka bai halatta ka bashi dan ya baka mai rai ba. Na'am. Bismillah. Akwai wasu ƴan uwa da suka rubuto wanda suka taso cikin wasu ayyuka na saban Allah, kuma yanzu suke nadama, suka dawo suka tuba, suke neman ƴan uwa su taya su addu'a Allah ya ba su sabati akan daidai, akan gaskiya, kuma ya raba su da sharrin shaidan, ya sa tubansu ya zama tuba na gaske. Allah subhanahu wataala yana cewa qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kaga kace ya ku bayina waɗanda suka zarme cikin saban Allah, kada ku fitar da ƙauna daga rahmar Allah. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya.
Haka duk mutumin da ya zama ya yi wa Allah laifi, ya cutar da kansa a baya, to matuƙar dai zai dawo wurin Ubangiji subhanahu wataala ya tuba, tuba ta gaskiya, Ubangiji zai karɓe shi. Allah yana farin ciki da tuban bawansa fiye da dukkan wani mai farin ciki da ke tsammani. Kuma idan bawa ya laifi ya tuba, to yana kasancewa daga cikin waɗanda Allah yake so, wato ya shiga cikin masoyan Allah. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Annabi yana cewa at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah. Wanda duk ya tuba ya bar zunubi, to kamar wanda ba shi da zunubin ne, wato kamar bai yi ba. Don haka muna musu addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya ba su sabati akan wannan tuba da suka yi. Ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, na ta samun takarda wasu laifuffukan su ba za su faɗu ba. To amma dai ban buƙatar su dai shine a yi musu addu'a. Allah ya sa tuban da suka yi ya zama tuba na gaskiya, kuma kada Allah ya sake ba wa shaidan nasara a kansu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Ai baka ai baya zaka koma. Baya zaka koma kaɗan.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Muna magana akan wannan ayar jiya lokaci yayi mana, yayin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa nahnu a'lamu bima yaqulun, mu ne muka fi sanin abin da suke faɗa. Idh yaqulu amsaluhum tariqatan illa bithum illa yawma, yayin da mafi hankalin cikin su yake cewa ba ku zauna ba a cikin kaburburan ku face yini ɗaya, ko ba ku zauna ba a duniya face yini ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya kirawo maganar shi wannan na ƙarshen, ya ce ita ce maganar mafi hankalin cikinsu, amsaluhum tariqatan, ba wai dan maganar da ya faɗa haka take ba, ai ba kwana ɗaya suka yi a cikin kaburburansu ba, ba kuma kwana ɗaya suka yi a duniya ba, sun yi shekaru sannan suka mutu, sannan aka binne su, a nan ma suka kwashe shekaru masu yawa sannan aka tashe su. To amma dai Allah ya kirawo wannan maganar wannan na ƙarshe da yake cewa yini ɗaya kuka zauna, da cewa ita ce mafi, wato maganar mafi hankalin cikinsu, domin ita ce tafi nuna tsananin tsoro da firgici da suke cikinsa, sannan kuma ita ce tafi nuna ƙanƙanta ko ƙarancin yawan kwanakin duniya da yawan kwanakin mutum da zai yi a kabari idan aka kwatanta shi da kwanakin lahira. Saboda haka idan waɗancan suna ganin kamar in an kwatanta kwanakin duniya da kwanakin da za su fuskanta a lahira bai fi kwana 10 suka yi a duniya ba, to Allah yake cewa a wanda zai ce kwana ɗaya ne bai fi kwana ɗaya ba ya fi zama kusa da hankali ma, saboda a duniya ba komai take ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa, yake ba mu labarin yayin da za a tashi mutane irin wannan cikin firgici da tsoro ranar gobe kiyama, qala kam labistum fil ardi adada sinin, qalu labisna yawman aw ba'da yawm fas'al al 'addin, qala illa labistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun, law kuntum ta'lamun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa idan aka tashe su, za su mai magana daga cikin su zai ce kam labistum fil ardi adada sinin, shekaru nawa kuka yi a duniya? Yanzu ga shi alkiyama ta tsaya, ga hisabi, ga aljanna, ga wuta, ga sakamako, to duk zaman ku a duniya shekara nawa kuka yi? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm, sai ai mun zauna ne yini ɗaya ko ma wani sashin yini muka yi, wato ba mu ma yi yini guda cikakke ba. Fas'alil addina, amma tambayi masu lissafi, lissafin mu ya bace mana. Wannan duka yana nuna maka cikin firgici da tsoro suke. Saboda haka har ma sun rikice sun kasa gane kwana nawa suka yi a duniya duka. Qala illa bistum illa qalila, ya ce ai dan zaman da kuka yi a duniya fa dan kadan ne.
Law annakum kuntum ta'lamun, da a ce ku kun sani, to da ba za ku shagaltar da rayuwarku ta, ba za ku shagalta a rayuwar duniya kuma ta lahira ba. Ba za ku fifita rayuwarku ta duniya wacce ita ce ir kaɗan akan rayuwarku ta lahira wacce ita ce mai tsawo ba. Allah subhanahu wata'ala a gurare daban-daban ya gaya mana irin yadda mutane, yadda aka tashe su, za su riƙa ganin a duniya ba su jima ba, duk daɗe wasu za su ga ba su jima ba. Wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan min an-nahari yata'arafuna bainahum. Allah ce ranar da zai tattara su, tashe su daga kaburburan su, a tara su, sai su ga cewa ai kamar wato ba su jima a cikin kabarin su ba face dan wata sa'a ta rana wanda za su haɗu su yi wa juna sallama, wane ya gane wane ne, wane ya gane wane, iya ɗan abin da kawai suka fahimta a zaman su na duniya kenan. Ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Allah ce ranar da za su ga alkiyama za su ga kamar ba su zauna a duniya ba face yammacin, wato yammacin yini ko kuma hantsinsa. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Ranar da za su ga abin da ake musu alkawari, za su ga kamar ba su zauna ba sai ɗan sa'a ta yini kaɗan. Wannan yake nuna maka cewa rayuwar duniya duk yadda ta yi tsawo gajeriya ce a gurin Allah. Saboda haka mutum ya zama kullum cikin shiri, saboda a kowane lokaci mutuwa ta zo masa to alkiyamarsa ta tsaya, kuma babu sake dawowa baya, an riga an tafi kenan. In an tafi ba wanda zai sake dawowa baya, kuma abin da aka fuskanta ɗin ita ce rayuwar kuma ta har abada. In an je mata da kyakkyawan ayyuka to a samu kyakkyawan rayuwa wacce ba ta yankewa. In kuma an je da mummunan ayyuka, Allah ya kiyashe mu, to nan kuma za a shiga cikin, za a tsunduma cikin wata rayuwa mawuyaciya wacce ba ta yankewa. Na'am.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Wa yas'alunaka 'anil jibali, suna kuma tambayar ka game da duwar watsu. Fa qul yansifuha rabbi nasfa, to kace Ubangiji na zai, wato zai dandake ta tilis. Fa yadharuha qa'an safsafan, ya bar ita ƙasar qa'an safsafan, fili fetal, la tara fiha iwajan wala amta, baka ganin tudu ko kwari akanta. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana cewa, yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa mutanensa suna masa tambaya game da duwar watsu ranar gobe kiyama, da suna ƙaryata ranar alkiyama, suna ƙaryata ranar tashin alkiyama. Annabi yana gaya musu cewa ranar alkiyama ta zo, komai da komai Allah subhanahu wataala zai kawar da shi, za a kusar da duk wani abin da suka sani a bayan ƙasa, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. To sai suke ganin to ya Allah zai da waɗannan duwar watsu, musamman a wani lokaci a Makka suna ga irin yadda ta cika da duwar watsu, to ya za a yi da waɗannan duwar watsu tunda ka ce za a yi tashin alkiyama kuma komai za a kawar da shi, to ya za a yi Allah zai yi da waɗannan duwar watsu? Suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, ko dai tambayar suna so su sani, ko kuma tambaya ce ta ƙure, suna so su ƙura Annabi sallallahu alaihi wasallama su ji cewa to wace ansa zai bayar. Ba dai ya ce za a tashi alkiyama ba kuma za a rurusa komai, to duwatsu ya za a yi da su? Za a iya rusa su ne ko za a bar su yadda suke ne? Alwahidi a cikin littafinsa Tafsirul Wasit ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas yake cewa wani mutum daga Thaqif, wato cikin abinan Ta'ifa, ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake tambaye shi, kaifa takunu aljibalu yawm alqiyama, yaya duwatsu za su zama ranar gobe kiyama? Sai Allah ya saukar da wannan aya. Thaqif wato Ta'if guri ne mai duwar watsu, ko a cikin yankin Makka din aka samu Ta'ifa har zuwa yanzu wato tafi ko ina dutse. Saboda haka ya zo daga ya je Annabi sallallahu alaihi wasallam batun alkiyama, da haka ya zo yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya cewa To duwar watsin nan da su suke gani, yaya Allah zai yi da su idan an ce akwai ranar kiyama? To shine Allah subhanahu wataala ya gaya musu ga yadda zai yi da su. Fa qul yansifuha rabbi nasfa, ce Ubangiji na zai nike su tilis, wato zai nike su su zama wato su zama rairayi. Ubangiji ya sheke su zama nan sun bi iska, kamar yadda Allah yake cewa idhal jibalu nusifat, idan duwar watsu aka nike su tilis suka zama kamar dusa. Da ce fa yadharuha qa'an safsafan, sai Allah ya bar ƙasa bayan an nike wato duwar watsu, sai a bar ƙasa. Fa yadharuha, wannan zamirin haɗin yana nufin al-ard, fa yadharu al-ard qa'an safsafan, ya batta ƙasa ce wacce take fili ne fetal, alqa al-ardul mustawiya, ƙasa da take fili ba tudu ba kwari, safsafan wacce babu wani tsiro a kanta, babu wani tudu a kanta, babu wani ruwa a kanta, babu wani gini a kanta, babu komai. Shine zaka ce fili fetal, wato iya ganin mutum. La tara fiha iwajan wala amta, baka ganin wani wato wani kwari ko tudu a kanta, ba kwari ba tudu, saboda komai Ubangiji subhanahu wataala ya daidaita shi. Allah subhanahu wataala a Alƙur'ani a gurare daban-daban ya faɗa mana yadda yanayin duwar watsu za su kasance. Allah subhanahu wataala ya nuna mana da farko duwar watsu Ubangiji zai tumbike su daga inda suke, idan ake wato sa wani abin nan a tumbike wani tsiro daga ƙasa, to haka za a tuttumbike duwar watsu daga ƙasa gaba ɗaya su zama suna yawo a cikin sararin samaniya a cikin iska. Allah subhanahu wataala yana cewa wa taral jibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab. Zaka hango duwar watsu lokacin da Allah ya tashin alkiyama, zaka ga duwar watsu suna yawo a cikin sama kamar girgije, ka zaci cewa wani abu ne daskararre, amma Allah subhanahu wataala ya mai da shi kamar balan-balan, haka yake yawo. Tamurru marra sahab, tana tafiya a cikin sararin samaniya kamar yadda girgije, kamar yadda hadari yake tafiya. Wa yawma nusayyiru aljibal wa tara al-arda bariza, lace ranar da za mu dage mu tafiyar da duwar watsu, kaga ƙasa fili fayau babu komai akanta. Allah ya ɗauke duwar watsun da suke kai gaba ɗaya. A wani gurin Allah ya ce wa idhal jibalu suyirat, idan duwar watsu aka tafiyar da su, wa suyiratil jibal fa kanat saraba, aka tafiyar da duwar watsu suka zama kamar kawalwalniya. Yawma tamuru sama maura wa tasiru aljibalu sayra, ce ranar da ƙasa za ta girgiza, duwar watsu kuma su suka yawo wato a sama kamar yadda zaka ga wato hadari yana yawo a sama. Sannan kuma daga baya Allah ya nike ta, a dandake ta, a nike wannan, a nike su wannan duwar watsu, a dandake su su dawo kamar rairayi ko su dawo kamar kaɗaɗɗiyar auduga, kamar yadda ayoyin Alƙur'ani suka nuna. Yawma tarjuful ardu wal jibalu wa kanat al jibalu kathiban mahila, ranar da ƙasa da duwar watsu za su girgiza, duwar watsu su zama wato rairai kamar rairai wanda yake a ban ɗaiɗaitawa. Haka nan Ubangiji yake cewa mata kunu sama kalmuhli wa takunu aljibalu kal'ihn, ranar da sama za ta zama kamar narkakken mai, sannan duwar watsu kuma su zama kamar kaɗaɗɗiyar auduga. San auduga kaɗa ta yadda iska za ta riƙa ɗaukanta tana yawo da ita a sama. Sannan bayan haka sai Ubangiji subhanahu wataala ya daidaita ta kuma ta zama kamar wato daidaita wannan duwar watsu su zama kamar ƙura. Cewa bussatil jibalu bassa fa kanat haba'an munbatha, lace aka nike duwar watsu nikewa, sannan suka zama kamar ƙura a bar daidaitawa. To shine a nan Allah ya ce fa qul yansifuha rabbi nasfa, ce Ubangiji na zai ainihin nike wannan duwar watsu da zama ya nike su tilis, da zama na babu su, babu alama su. Shi ne wani Allah ya sifanta suka sarab, zama kamar abin su zama kamar kawalwalliya. Kawalwalliya an san cewa wani abu ne da daga nesa zaka ga kamar akwai kamar ruwa gashi nan a kwance. Mutumin da yake tafiya a sahara In rana ta take tsaka zai riƙa hango daga nesa kamar garuwa kwance, ko kan kwalta kake tafiya, in rana ta take tsaka za ka rinka hango kamar ruwa ne kwance, amma kana zuwa ba za ka ga komai ba. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a, ka zo ba ka samu komai ba. To haka Ubangiji subhanahu wataala zai mayar da duwar watsu su zama ba komai ba. Shine wa qul yansifuha rabbi nasfa. To wannan Ubangiji subhanahu wataala yana yin wannan don ya nuna maka cewa a lokacin komai fa zai canza a yadda yake. Duk wani abubuwan da ka sani na bambance-bambance da ka sani yanzu za ka ga an kawar da su. Abin da ya shiga tsakanin wannan yanki da wannan yanki na tudu ko na kwari ko na rami ko na kwazazzabo ko na menene, duk an daidaita su, babu komai. Sai da zai nuna maka cewa yanzu ana shirin fuskantar wani zango ne ko wani yanayi ne na rayuwa wanda za a daidaita kowa da kowa a cikinsa. Babu bambanci tsakanin kowa da kowa sai bambancin ayyukan da kowa ya zo da shi. Mutumin da ya zo da kyawawan ayyuka, to wannan shi zai samu ɗaukaka, wanda kuma ya zo da munanan ayyuka, wannan shi zai yi ƙasa. Saboda haka a wannan lokacin adalci ne zai yi aikinsa. Don haka komai da ka sani Ubangiji ya canza shi. Don haka wannan rayuwa tana tafiya a haka cikin wannan tsari. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya so ya batta, amma akwai lokacin da zai ba da umarni duk wani abin da kake gani yanzu, tunda Allah ya yi duniya bai taɓa canzawa ba, sama da ƙasa da duwar watsu da duk abin da ke bayan ƙasa, to lokaci yayi Ubangiji subhanahu wata'ala zai haifar da gagarumin canji wanda ɗan adam bai taɓa gani ba. Har kowa da kowa ma sai ya riƙa mamaki, hatta dabbobi sai sun yi abin nan. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. A lokacin dan adam zai riƙa me ya same, ya faru, me ya same ta. A lokacin kowa da kowa zai fito domin ya fuskanci hisabi gaban ubangijinsa. To wannan shine makomar ruwar watsu. A cikin tarihu Dimashq na Ibn Asakir a kawo cewa Ummu Darda, matar Abu Darda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma kuma sahabiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kasance idan tana tafiya ta shiga gurare masu duwar watsu, musamman a Dimashq, don mijinta ya zauna ne a Dimashq, ta shiga cikin duwar watsun da suke Sham, ƙasar Syria, ko cikin Lebanon, akwai duwar watsu. Takan ce wa yaranta, ana ce da shi Abu Imran, sunan shi Suleiman, takan ce ka karanta wa waɗannan duwatsu abin da zai same su, abin da yake jiransu. Sai shi kuma ya ta karanta musu irin waɗannan ayoyi, wani sayyurul jibal wa yasalunaka anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfa. Waɗannan duwar watsu da yadda suke ɗin nan duk suna jin abin da ake karantawa na Alqur'ani. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Saboda waɗannan jamadat da muke gani duk suna tasbihi da ga Ubangiji. Saboda haka duk abin da ake karantawa suna ji. Da wani zai ce to wani dutse kuma za a yi wa karatu, me zai sani? A'a, suna ji su ma, suna ji su ma. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya musu su ma khashiyar, wato tsoron Allah. To shine sai ta ce wa yaron ta ka karanta musu abin da yake jiran su ranar gobe kiyama. Sai shi kuma ya riƙa karanta musu irin waɗannan ayoyi, wa yas'alunaka 'anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfa. Anan za mu ga ansar ta zo da faqul, da wata fa a cikin qul din, tare da qul din, yas'alunaka 'anil jibal faqul, tare da cewa al'adar ayoyi irin waɗannan suka zo alqur'ani za mu ga babu irin wannan faɗin. Wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruh, ba a ce faqulir ruh ba, qulir ruh, babu wannan faɗin. Yasalunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir, ba a ce faqul fihima ba. Yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum. Yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat. Duk inda suka zo zaka ga babu faɗin. Yasalunaka 'anil shahril haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Amma nan wa yasalunaka 'anil jibali faqul, to shine malamai yake ba sa barin duk kankanta abu sai ya ja hankalinsu. To da aka yi Duk inda aka ce yas'alunaka sai a ce qul, ba faqul, amma nan yas'alunaka faqul. To me yasa nan ansa ta zo da faqul? To wasu suka dubi abin ta fuskar lugha suka ce ai akwai sharadi a cikin jumlar, wato kamar cewa akai idan sun tambaye ka, an san cewa jawabu sharɗi yakan yaktarinu bil fa. Idan sun tambaye ka, kama ce in yas'aluka anil jibali faqul, kamar an saukar da ayar kafin ayi tambayar. Allah ya san za su yi tambayar, sai ki ce in har sun tambaye ka to ka ce. Wannan shine abin da Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa. Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti yake cewa babu wani abin da ya faɗa yana buƙatar dalili, domin yana buƙatar ta nuna cewa ansar wato ta sauka tun kafin tambayar, wanda kuma abin da muka karanta na ruwayar al-Wahidi tana nuna cewa an yi tambayar sannan ansar ta sauka. Saboda haka sai zama na ansar da aka bayar tana buƙatar sake duba ta, domin ruwayar Ibn Abbas tana nuna cewa wani ya zo daga Thaqif yana tambayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan ayar ta sauka. Kaga kenan bayan an yi tambayar ne ayar ta sauka, ba wai sharadi ba ne. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa yawma izin
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Yawma idhin, a wannan yini, yattabi'una da'iya, za su bi mai kira, la iwaja la, babu mai karkace masa. Wa khasha'atil aswatu lirrahmani, saututtuka sun yi tsit ga Allah mai rahama. Fala tasma'u illa hamsa, ba abin da kake ji sai magana ƙasa-ƙasa. Wato wannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da suranta wannan rana, wato ya ci gaba da bayanin wannan rana da Allah subhanahu wata'ala zai kawo gagarumin canji a rayuwa ta ɗan adam. Wanda duk abin nan duwatsu su rurrushe, a dandake su, a nike su, duk rayuwa gaba ɗaya ta canza. To a ranar ita ce ranar alkiyama, ranar da waɗannan abubuwa za su faru na ban tsoro, kowa zai fito daga cikin kabarinsa. Yawma izin yattabi'una da'iya, a ranar ne za su bi wanda yake kira, shine mala'ika wanda zai kirawo kowa da kowa ba tare da togaciya ba, domin zuwa a tsaya a gurin da Allah subhanahu wata'ala zai yi hisabi, wato a ardul mahshar. Ko ina daga ko ina mutane da halittu su yi ta fitowa daga ko ina, babu wanda yake kaucewa. Za su yi biyayya a ranar, babu wanda zai ce zai yi taurin kai ko shi ba zai shiga layi ba. Ce la'i wajala, babu mai karkacewa, babu karkace masa. Don haka a ranar duk kowa zai zama mai biyayya. Za a shiga cikin sahu-sahu, za a fita, za a bi wannan mai kira duk inda ya kuma nan za a nufa. Babu wanda zai nufi wani wuri daban alhalin gashi inda ya nufa. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana ishara ga mushrikai wanda a yanzu suke tija da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suke maganin shi karkatacce ne. In tattabi'una illa rajulan mashura, har suna cewa junansu ba wani kuke bi ba, ko suna cewa sahabbai ba wani kuke bi ba sai mutumin da yake an sihirce shi, ko kuma mutumin da yake matsafi ne, karkatacce ne, abin da ya zo da shi karkatacce ne, shi ma karkatacce ne, da kuna bin karkatacce. To Allah yana gaya musu ranar alkiyama za su bi wanda zai kirawo su ɗin nan, babu maganar karkata, su duk inda ya shi za su bi. A nan ba suna cewa wani karkatacce ba, to a ranar babu maganar karkata, kamar ishara ce Ubangiji subhanahu wataala yake musu, kamar da ya gaya musu cewa alqur'ani babu karkata a cikinsa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wato yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya saukar da alqur'ani bai sanya wata karkata a cikinsa ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba karkatacce ba ne. Don haka wasu malamai suna cewa adda'i a nan da za a bi Wato mai kira shine kowace al'umma za ta bi manzanta. Wasu suka ce mala'ika ne, wasu suka ce a kowace al'umma za ta bi manzansa. Allah ce wa manad'u kullu unasin bi imamihim, ranar da za mu kira kowa da shugabansu, kowa da shugabansu. Wasu ce al-imam ana nufin manzansu, wato za su zama suna bin manzansu domin ya ba da shaida akan cewa ya isar musu da saƙo. To adda'i wasu suka ce shine wannan manzan, wasu kuma suka ce a mala'ika ne Allah subhanahu wata'ala zai sa, wato zai mala'ika ne wanda zai jagorancin mutane zuwa ga ardul mahshar, zuwa inda za a yi hisabi. Kalmar iwaj, al'iwaj, da akwai al'iwaj a larabci, akwai al'iwaj bi kasri al'aini da al'awaj bi fathi al'aini, wanda malaman lugar larabci sukan bambanta tsakanin al'iwaj da al'awaj. Sukan ce al'iwaj shine abin da yake karkata ce fil ma'anawiyat, wato abin da yake ba a iya ganinsa da ido, shine za a ce za a sifanta karkatarsa da kalmar iwaj. Kama a ce mutum ya karkace, ma'ana ya saki hanyar gaskiya, kaga ai karkata ce da ba ido da ido ake ganin ta ba. Amma al'awaj ita ce karkatar da abin da kake iya gani, kama a ce sanda ta karkace ko wannan ginin ya karkace, to akan amfani da kalmar al'awaj. To amma a nan gashi sai Allah ce la iwaja, aka yi amfani da kalmar iwaj wacce take da kisra, da a nuna maka cewa babu ta yadda za a ga karkatar, kowace irin karkata da wacce ido zai gani da wacce ido ba zai gani ba, babu ita. An gane, don ya zama mubalaga, wato an kai matuƙa wajen kore kowace irin karkata. Saboda haka yayin da wani kira zai zo ya kira, babu wani wanda zai saki layi ko kaɗan, duk kowa zai bi wannan mai kira yana mai saduda ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan kira ne da Ubangiji subhanahu wata'ala zai sa a yi wa kowa da kowa. A lokacin ne kafirai za su gane kuransu, wanda suka yi wa Allah rashin, wato wanda suka yi taurin kai a nan duniya za su gane kuransu. Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam fatawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukr khusha an absaruhum yakhrujuna min al-ajdath ka'annahum jaradun muntashir muhti'ina ila ad-da'i la iwaja la muhti'ina ila ad-da'i yaqulu al-kafiruna hadha yawmun 'asir. Allah subhanahu wata'ala yake cewa fatawalla anhum, ka rabu da su, ka ƙyale su. Yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukur, ranar da mai kira zai yi kira zuwa ga wani abin ki, wani abin da ba sa so, shine tsayuwa gaban Allah subhanahu wata'ala domin yi musu hisabi. Khusha an absaruhum, idanun suna kaskantattu, yakhrujuna min al-ajdath, za su riƙa fitowa daga kaburburan su, ka annahum jaradun muntashir, kamar farin dango wanda suke masu yaɗuwa. Muhti'ina ila ad-da'i, suna kuma gaggawa zuwa ga wannan mai kiran, babu wanda zai yi jinkiri. A lokacin ya qulul kafiruna hadha yawmun asir, kafirai za su riƙa cewa wannan yini ne mai wahalar gaske. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan Allah subhanahu wataala yana ga wa annabinsa wastami yawma yunadi al-munadi, yawma yunadi al-munadi min makanin qarib yawma yasma'una as-sayhata bil haqq dhalika yawm al-khuruj inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a dhalika hashrun alaina yasir. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka saurara, yawma yunadi al-munadi, ranar da mai kira zai yi kira, min makanin qarib, daga gurin da yake na kurkusa, yawma yasma'una sayhata bil haqq, ranar da za su ji kiran da gaske, za su ji karan da tsawar, za su ji ta da gaskiya. Zalika yawmul khuruj, to wannan rana ce da kowa da kowa zai fito daga kabarinsa. Ranar ne kowa zai yarda cewa Allah shine mai kashewa, shine mai rayawa, kuma duk wanda ya koma ga Allah akwai ranar tashinsa, ranar kowa zai yarda da wannan. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir, lalle mu muke wato rayawa, mu muke kashewa, kuma makoma zuwa gare mu take. Allah ce yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a, ranar da ƙasa za ta tsage su fito, za su fito da gaggawa, babu ma wani wanda zai tsaya yana tunanin menene, ina ne, ina ne, zai fito cikin sauri. Allah ce zalika hashrun alaina yasir, wannan tattarawar a wajenmu abu ne mai sauƙi.
Ne mai sauƙi yadda Allah subhanahu wataala ya halitta, abu ne mai sauƙi ya tattara mutane. To bayan ya tattara halittu gaba ɗaya, Allah ce wa khasha'atil aswatu lirrahman, sautuka miliyoyi za su yi tsit, za su kaskanta ga Allah mai rahama. Wato za a ji kowa a lokacin yayi tsit, yayi shiru saboda tsoro da haiba, ana jiran hukuncin Allah subhanahu wataala. Babu ba za ka ji motsin komai ba illa hamsan, illa hamsan, illa wata al-aqdam aw as-saut al-khafi. Wato zaka ji ko dai ka ji tafiyar mutane haka, alamar tafiya, ko kuma magana can ƙasa ƙasa, sai ka ji magana can ƙasa ƙasa, amma babu wanda zai iya fitowa yayi magana da ƙarfi har ma a san yana yi, sai dai a yi a riƙa yi can ƙasa ƙasa. To wannan duk alama ce ta cewa ana cikin firgici, ana cikin tsoro, jalala ta Ubangiji ta rufe gurin gaba ɗaya. Saboda haka babu maganar yanzu wani ya yi tunanin akwai wanda zai amfane shi ba Allah ba, babu wani wanda yake zai kawo cewa akwai wanda zai iya ceton shi ba Allah ba. Saboda gaba ɗaya gurin an yi tsit, babu mai iya cewa kanzil, babu iya motsi, sai dai magana can ƙasa-ƙasa, sai kuma tafiyar ƙafafuwa haka, tafiya da zaka bugun ƙasa. To a lokacin kaga maganar wani ya ceci wani bata taso ba, abin gaba ɗaya koma ga Allah. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta kansa da Ar-Rahman, wa khasha'atil aswatu lir-Rahman, sai aka kawo sunan Ar-Rahman anan, saboda anan ne cikakkiyar rahamar Ubangiji take bayyana. Ubangiji mai rahama ne ga kowa da kowa, to amma a wannan mawkifin rahamarsa za ta ƙara tajalli ga kowa da kowa, domin a lokacin kowa so yake yi ya fita daga cikin wannan yanayi da ake ciki. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shafa'atul uzma. Sannan kalmar Ar-Rahman har ila yau tana nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan yanayi zai yi wa bayinsa shari'a, kuma shari'a zai masu ta adalci, ta rahama. Babu wanda za a cuta, babu wanda za a tauye masa haƙƙinsa, babu wanda za a tauye masa ladansa, babu wanda za a ƙara masa cikin aikinsa na mummunan aikinsa abinda bai yi ba. Saboda haka Ubangiji zai yi wa bayinsa mu'amala da muqtadar rahamarsa a wannan lokaci. Sannan Allah ya ce yawma idhin,
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Allah ce yawma idhin, a wannan yini, la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. A wannan yinin ceto ba zai yi amfani ba sai daga wanda Allah mai rahama ya yi masa izini kuma ya yarda da maganarsa. A wannan rana babu wani wanda ceto zai amfane shi, babu wanda zai ceto zai amfane shi, la shi mai ceton ko wanda za a ceta, sai ceton wanda Allah subhanahu wata'ala zai ba shi izini ya yi ceto ko a cece shi, ya yarda da shi, ya yarda da ceton da mai ceton, ko kuma ya yarda da wanda za a ceta. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lah. Ba wato ceto baya amfani a gurin Allah sai ga wanda yayi wa izini. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Allah ce mala'iku da yawa a sammai cetonsu ba zai wadatar da komai ba, wato ba zai amfanar da kowa komai ba, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai bayan Allah ya ba da izini liman yasha'u ga wanda ya ga dama, wa yarda kuma ya yarda da shi. Haka Ubangiji baya bayar da ceto sai ga wanda ya baya ba a yin ceto a gabansa sai ga wanda ya bawa izini kuma ga wanda ya yarda da shi. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Ba sa ceto sai ga wanda ya yarda da shi, kuma sun kasance wato su mala'iku Masu tsananin tsoro ne gaba ga ubangijinsa. Domin a ranar babu ma mai magana, ballantana har ya ce ya tashi yana nema wani alfarma. Babu wanda zai iya magana sai wanda aka yi wa izini ya yi magana. Yau mai yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. La ce ranar da mala'ika Jibrilu da mala'iku za su tsaya sahu sahu, la yatakallamuna, babu mai magana, illa man azina lahu ar-rahman, sai wanda Allah mai rahama ya mai izini, wa qala sawaba, shi ma ya faɗi daidai, ba wanda zai iya yin zai faɗi abin da ba haka yake ba. To kaga irin wannan yanayi babu maganar wani ya iya ceto. Shi yasa a hadisi ya tabbata cewa a wannan yanayi halittu za su bazama ana ta neman wanda zai taimaka a yi hisabi, kowa ya san ya kama gabansa, da musulmi da wanda ba musulmi, da mutanen kware da wanda ba na kware ba, kowa a lokacin so yake yi hisabi saboda tsananin da ake ciki. A tafi gun Annabi Adam alayhi salam ya ba da hanzari, ce ba zai yiwu ba, Allah ya ce kai ya ci itaciya ya ci, haka shi ma yau ta kansa yake. A tafi gun Annabi Nuhu, ce shi ma ba zai yiwu ba, gashi gashi abin da ya yi addu'a Allah ya halaka mutanen, shi ma ba zai iya ba. A je gurin wani, a tafi gun Ibrahim, ce ba zai iya ba. A tafi gun Musa, ya ce ba zai iya ba, shi ma ya faɗi abin da yayi yake ganin ba daidai ba yayi. A tafi gun Annabi Isa, ƙarshe dai shi ce a tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ana laha, wannan nawa ne. Shine zai je yayi sujjada ya faɗi gaban Ubangiji ƙarƙashin al'arshi yayi sujjada. Babu wata yabo a lokacin Ubangiji subhanahu wataala da bai koya masa yadda zai yabe shi da shi ba. Sau haka ce Allah ya buɗa masa hanyoyin yaban Allah subhanahu wataala, ya yabe shi, ya yabe shi, ya yabe shi. Sai daga nan Allah subhanahu wataala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam irfa ra'sak wa sal tu'ta washfa tushaffa. Daga kanka tambayi a baka, nemi ceton ayi maka. Wannan ita ce ash-shafa'atul uzma, mafi girman shafa'a, ceto da za a yi a ranar gobe kiyama. Kuma wannan ita ce take banci Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai, babu wani wanda zai wannan ceton sai shi kadai. To shi yasa a wannan lokacin babu kuma mai iya yin wani ceto. Sannan daga nan kuma babu wanda zai sake yin wani ceto sai sharuɗa biyu sun cika. Sharaɗi na farko ya kasance an ba shi izini, sannan sharaɗi na biyu an yarda da abin da zai yi, an yarda da wanda zai ceta. Wato ya zamana da shi wanda zai ceton da wanda za a ceton kowanne sai ya haɗa waɗannan sharuɗa guda biyu. Zamana wanda za a ceta ɗin an yarda a cece shi, kuma abin da ya zo da shi yardajje ne a gurin Allah. Wato ya zo da wani yardajjen abu a gurin Allah. Ba abin da zai zo da shi yardajje a gurin Allah shine kalmar shahada. Ita ce mafi girman abin da Allah subhanahu wataala zai yarda da bawa da shi. Sannan shi ma wanda zai ceton ya zama da izini, shi ma kuma ya zama yardajje a gurin Allah. To duka waɗannan sharuɗa guda biyu sai sun tabbata fi shafi'i wal mashfu'ila, da wanda za a ceta da wanda zai ceto. Saboda kaga ashe ceto na Allah ne gaba ɗaya. Shi yasa ce qulillahi shafa'atu jami'a, ka ce ceto gaba ɗaya na Allah ne. Shi yasa a gurin Allah ake neman, ake roƙon ceto. Ce Allah ka sa mu cikin ceton ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Haka wani a nan duniya yayi tutiyar zai cece ka, to dan damfara ne, damfara ka zai. Babu wanda zai iya ceton ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma sai ya je ya nemi izini, sai ya je ya nemi izini gaban Allah, sannan an ba shi izini, sannan zai je ya ceton. Sannan kuma sai an ce ga wanda aka yadda a ceta. Saboda haka koda shi mai yin ceton ne, idan kai ba kai abin da Allah zai yarda da kai ba, ya ce a cece ka, ba za ka samu wannan ceto ba. Saboda haka ba wai kawai yana ceton wanda ya ga dama ba ne, ce kawai in ya ga dama ya cece ka, a'a, sai Allah ya ba shi izini cewa wane na yarda da shi ka cece shi, abin da yake tattare da shi na karɓa, don haka a cece shi. Don haka ceto wani abu ne tabbatacce, ya zo ayoyin Alkur'ani sun tabbatar da shi, Haka nan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto, annabawa za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, an sauran salihai waliyan Allah duk za su yi ceto. Allah shi da kansa zai yi ceto. Bayan kowa ya gama nashi, Ubangiji subhanahu wataala zai yi nashi. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace.